Ana ga wannan an mayar da magana ne akan al'umman manzan Allah, amma ana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sai Allah yake magana da shi. Kai, bari ku ji wani abu. A dokan musulunci, mata da suke hailan nan, a dokan haila, ai Qur'ani ya faɗa maganganu guda biyu wanda ya fito ƙarara, sai malamai, amma kuma za ka yi amfani da waɗansu surori a cikin Alƙur'ani wajen fitar da wannan fassara na magana. Wannan suratul talaqi ya fitar da mata da aka aure ta budurwa bata fara haila ba, in an sake ta, in dai bata fara haila ba, wata 3 ne. An ce kuma idan mata ta girma, su malaman wato gynecology sun gano cewa mata idan ta kai shekara 50 ko 60, haila yana iya yanke mata. To idan haila ya yanke mata, in matsala ya faru aka saki matan, to ita ma wata 3 ne kawai za ta yi jinin haila. Sai kuma malamai suka sake cewa akwai matan da Hausawa suna kiran wannan wato goyon ƙazanta. Bari in muku bayani. Akwai matan da in tana shayar da yaro ba ta yin haila. Daga ta haihu, in ta haihu, tana haihuwa, in ta yi jinin ɗan bikin ta nan, jinin bikin nan ya ɗan yi kaman kwana ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar, yana ɗaukewa. To tana shayar da yaro, ko shekara 2 za ta yi tana shayar da yaro, ba za ta taɓa yin period ba, ba za ta taɓa yin haila ba. To wannan matan, kun san dalili? Malamai suka ce shine goyo mai tsafta. A bincike da muka yi, mata da ba ta yin haila tana shayar da yaro, Allah yana juya, wato jinin hailan yana juya shi, yana mai da shi nono.